Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa. Hakan na ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu a kusan kowane lokaci da mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban al'amari kuma babban ƙalubale da Allah ya jarabci bayansa, yadda ambaliyar ruwa kenan ya wakana a jihar Kano, kamar yadda faifan bidiyon ya fara bayyanuwa, yayin da ya ci gidaje kuma ya rusa katangu tare da kangwaye ma wadda ma babu ma ginin da ya kasance za a iya zama a ciki. Lallai wannan damuna ta bana ta zo da jarrabawa iri-iri. Yanda al'amarin da ya faru kenan a jihar Kano, kamar yadda ya faru a sassa da yawa mabambanta a cikin jihohin Najeriya, musamman yankinmu na Arewa. Al'amarin da ya zama sai dai a yi ta yi wa Allah godiya tare da istighfari wurin ganin cewar Allah ya tsagaita al'amarin, ya kai ruwan da kuma hadirin a wato kan duwatsu da kuma kwazazzabai da kuma magudanan ruwa. Wannan ita ce addu'an da ya dace kowane mumini ya kasance mai yi. Lallai haƙiƙanin gaskiya an samu ƙalubale. To wannan kenan. Sai jihar Borno, kamar yadda ita ma yanda ambaliyar ruwan ya yi game da cin wurare da yawa tare da maƙure gidaje da unguwanni kaca-kaca, kamar yadda kuke kalla. Ruwa ya ci gidaje, ya ci mutane. Sannan ya kakkarya katangu da duk wasu abubuwa, hatta wani ɓangare daga cikin wato yanki na bishiyu ma bai bari ba. Ya zaga lungu da saƙo. To wannan dai ya zama ƙalubale kuma da jarrabawa, wanda mafi yawanci daga cikin abubuwan da muke aikatawa Allah kan jarrabe mu daga irin wannan ibtila'i. Ba don komai ba sai don mu gane kuma mu gyara, domin kuwa mu ne idan muka gyara za mu ji daɗin abu. Wannan kamar yadda kuke kalla a jiha ce ta Borno wannan al'amarin ya afku. Haka zalika kusan kowace jiha da kalan nata. To mu kasance masu istighfari da yawan neman yafiyar Ubangiji. Kuna ɗaukar wannan rahoton daga nan Muryar Arewa TV, ku danna mana.